Silar Habib, babi na 45. Yanzu duk cikin masu son ku babu wanda ya nuna cewa da gaske yake? Shiru ta ɗanyi alamun tana nazari. Daga baya ta ce, mutane biyu nake jin da gaske suke, duk da cewa ba ka sanin abin da mutum mai ɓoye a cikin zuciyarsa. Zai yiwu na san kowannensu a bayyane. Na sake tambayar ta a karo na biyu. Na farko, a yadda ya ce min sunansa Abubakar Umar, kuma asalinsa shi ɗan Dass ne. Aiki ne ya kawo shi Bauchi, kuma yana da mace ɗaya da yara huɗu. Sai dai bayan batun iyalin shi da nake kallo a matsayin dalilin da ya sa na bambanta shi da ragowar masu zuwa gurina, zan iya ce maka babu wani bambanci tsakanin hirar tasu. Ko da yaushe yakan fifita kyauna a matsayin ga abin da ya janyo hankalinsa gare ni. Wasu lokutan kuma yana nuna kamar bai fiye son na ringa fitowa da hijabi ba. Ya fi son mayafi, wanda a cewarsa ya fi min kyau. Sakamakon hakan har mayafai ya siya min, amma daidai da rana ɗaya ban taɓa sanyawa na fito gare shi. Tun yana ƙorafi har ya haƙura. Lokacin da na shiga gida na fito masa da kayansa. Amma duk da haka muna tare, duk da cewa sau ɗaya ya taɓa nuna sha'awar aurena. Shi kuwa Malam Abdullahi malami ne a makarantar da nake zuwa. Ya nuna yana sona tun lokacin da muka sauka karatun Alƙur'ani. Ba shi da aure, amma gaskiya ina zaton ya girmi Abubakar, kuma bai fiya zuwa hira gurina ba kamar sauran masu zuwa gurina. Har a makaranta ma ba kowa ne ya san da alaƙar da ke tsakaninmu ba, don bai taɓa keɓewa da ni a makaranta ba. Sai dai har yanzu bai min maganar aure ba. Shiru shirin da ta yi ne ya tabbatar min ta ƙarƙare batun nata. Don haka sai na ce da ita, yanzu wane mataki kuke a makaranta? Ni ina NCE, ƙanwata kuma NCE 1. Ina NCE 2, ƙanwata NCE 1. Sai ƙaninmu yake SS3, ta bani amsa. Me burinki a rayuwa bayan kammala wannan karatun naki? Na sake jefa mata tambaya. Wa burina na ci gaba da karatu, amma zan so hakan bayan na yi aure, ta amsa min. Ga a cikin mutane biyun da kika labarta min, kina da tabbacin za ki iya auren kowanne a cikinsu? Ƙwarai kuwa zan so haka, amma zan fi son auren malaminmu. Ba wai don ba shi da aure ba, sai don kawai ina kyautata zaton kamar ya fi wancan natsuwa da hankali. Kin taɓa masa maganar ya turo magabatansa idan yana buƙatar aurenki? Gaskiya ban taɓa masa ba wannan maganar. Gaskiya ban taɓa masa wannan maganar ba, ta amsa a taƙaice. Kin san akwai mazan da zai wahala su iya neman a ba su damar fitowa, amma da zarar ke da kanki kin nema, sun san cewa su ne zaɓinki, to musamman ma dai ke da kika kasance kyakkyawar mace da take da tarin manema. Don haka ina ganin ki ba shi damar fitowa in dai a shirye yake. Hakan ma 'yar uwarki, ki zauna da ita ku tattauna a kan samarinta don ki shawarce ta kan wanda za ta baiwa dama. Matuƙar kun aiwatar da hakan, ba ina ganin in Allah ya yarda komai zai daidaita. Sannan kafin ku aiwatar yana da kyau Ku shawarci mahaifiyarku don ku ji ta bakinta. Ga in Allah ya yarda za mu yi amfani da shawararka. Fatanmu dai Allah ya sa mu dace. Amin na amsa. Yaushe za ka bar garin namu? Ta tambaye ni idanunta a kaina. Yau na so tafiya, amma dole na ɗaga zuwa gobe in Allah ya kai mu, saboda an gayyace ni wata walima da ba daɗi. Wata walima da ba daɗi na kau da kai gare su. Kin ga ba daɗi na kau da kai gare su. Da haka muka yi sallama ta shiga gida bayan na tabbatar mata da zan neme ta idan na dawo. A gaggauce na faɗa wanka na samu na shirya kafin lokacin sallar Juma'a ya wuce ni. Mu gama haɗu a taron walima da wata Hajjaji ta gayyace ni a lokacin da na ziyarci shagalin bikin su Husi. Jin irin wannan batutuwan da na tattauna a wajen taron bikin yayin da aka tutse ni sai na jawabi ya sa ta buƙaci na ziyarci zaman walimar ga bikin 'yarta a unguwar Kobi. Ku dakace ni yayin da insha Allahu a babi na gaba za ku ji yanda ta kasance. Mun gode sosai.